Bismillahirrahmanirrahim. Sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Ke buɗe wannan tsangaya wadda gwamna Dr. Lawal Muhammad Dare ya gina a wannan senatorial zone na Zamfara State. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara. For the success of education and the vocational facility that is in this institution to reduce banditry and bring people to be doing their own business with capital from the government. Allah subhanahu wa ta'ala make it very, very successful. Amen.
Da wannan makarantu ne na tsangaya guda uku a cikin senatorial zone da muke da shi, wanda ya kama a garin Kauran Namoda, akwai Gusau, akwai guda a Gusau, kuma akwai a Gumi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina so ya amfani da wannan dama in kira ga al'ummar Kauran Namoda cewa gwamnati ta iya nata, ya rage namu kula da wannan gini da tsaftace shi da kuma ba shi kulawa ta musamman. Duk lokacin da gwamnati ta yi wani abu wanda zai zama mai alfanu ga al'umma, to al'umma nan da aka yi don su sai su nuna kulawa. Ta nan ne za su taimaka ma gwamnati, domin kayan gwamnati kayan mu ne. Shugabanni nasu amma sauran al'umma su ne za su ba da kulawa da dace.
Ba kowa hau sama ba, zai A yi haƙuri.
Ƙarshe ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara da su yi ƙoƙari a mara ma tsarurruka na wannan gwamnati, musamman wurin addu'o'i da su ta sami cikakken nasara. Mun sani matsalar tsaro ta addabe mu, amma addu'a ita ce takobin mumini, wanda yake wannan gwamnati duk ayyukan da ya kamata ta yi da ikon Allah cikin wannan wa'adi na shekara 4 da mai daraja gwamnati ya yi, da ikon Allah za a yi duk abin da ya kamata, musamman ɓangarori guda shida da ya ayyana zai ba muhimmanci, abin da ya kama tsaro, ilimi, lafiya, noma da tattalin arziki da ayyukan raya ƙasa. Ana ganin jihar Zamfara yanzu ta ɗau wani sabon salo. Tun yanzu kwana 3 kenan ayyuka kawai ake kaddama, kuma ina tabbata ma al'ummar jihar Zamfara cewa an ci gaba kenan kaddamar da ayyuka da na hajjin 12 insha Allah. Za a ci gaba da kaddamar da wayannan ayyuka da na hajjin 12, while bancin an gama kuma za a ci gaba da sauran ayyuka. To yanzu jihar Zamfara abubuwan da muka daɗe muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna, wannan shugabanci na Dr. Dauda Lawal ya kawo muna. Don haka ba abin da za mu sai godiya ga Allah. Mun sani muna fuskantar ƙalubale na wayannan abubuwa da ya muna alkawari zai ba da kulawa ta musamman. Don haka ya rage na al'umma mu ba da cikakken haɗin kai da goyon baya domin kwalliya ta ci gaba da biyan kuɗin sabulu insha Allah.
Thank you very much.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت
Fitar da dokar ko ta kwana akan maganar ilimi. Ilimi yana da mahimmanci a gare mu, don shi ne zai kawo mana ci gaba. Saboda haka cikin irin namu tunani muka ga cewa a wannan yanki namu akwai makarantun allo wanda duk wani ɗan arewa musulmi lokacin da yake tasowa sai ya bi ta wannan hanya ya je makaranta allo da makamantansu don ya koyi addini. Sai muka cewa lokaci ya yi da za a zo a haɗa hannu a koyar da yara ilimin boko tare da ilimin Muhammadiyya. Wannan shine makasudin da muka ga ya kamata mu gina wa'annan makarantu, wanda a yanzu muna da guda uku. Ɗaya shekaran jiya mun je Gumi, wanda Sultan ya ƙaddamar. Yau ga mu a Ƙauran Namoda, wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Mamuda Aliyu Shinkafi zai ƙaddamar da ita nan da 'yan mintoci kaɗan insha Allah. Gobe in Allah ya kai mu, Za mu ƙaddamar da ta cikin garin Gusau. Amfanin wannan shine don a koya ma yaranmu ilimin Muhammadiyya da kuma ilimin boko. Ba ma nan ta tsaya ba. Wannan wuri da kuke gani zai koya musu sana'o'i daban-daban, irin na kafinta, irin na mason, tela da makamantansu, wanda in sun gama, gwamnati za ta yi ƙoƙari ta ba su kayan da za su fara sana'a domin dogara da kansu, insha Allah. Saboda haka muna ƙara godiya da irin karamci da aka nuna mana. Ina godiya musamman ga Sarkin Ƙaura, wanda lokacin tun da aka sa foundation na wannan gini, kusan kamar da shi ne ake wannan aiki. Kullum sai ya zo ya duba don ya tabbatar da cewa ba a yi ha'inci ba. Muna godiya, mai martaba, da wannan karamci da aka yi mana. Saboda haka zan kira shi tsohon gwamna, gwamna na biyu na jihar Zamfara, Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi, don ya zo mu je inda za a ƙaddamar da wannan makaranta. Amma kafin nan, kullum na samu wannan dama nukan amfani da roƙe ku akan mu yi ma Zamfara addu'a. Muna neman addu'a a gare ku bisa ga irin matsalolin da muke fuskanta na rashin tsaro. Ya kamata mu koma wa Allah. Na yi imani da ikon Allah, insha Allah maganar tsaro za ta zama tarihi a wannan yanki namu, insha Allah. Gwamnati, wallahi muna bakin ƙoƙarinmu har ga Allah, kuma Allah ya sani. Allah ya san muna yi, kuma ba za mu fasa ba. Kamar yadda muka ce, ba gudu ba ja da baya. Roƙonmu shine duk wanda Allah ya taɓa zuciyar shi ya daina ta'addanci, to Allah ya taimake shi. Wanda kuma bai da niyya, to Allah ka fi mu sanin su, kuma ka san menene za ka yi mashi. Kuma har yau ina roƙo ga Allah akan cewa duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan matsaloli da muke fuskanta ta rashin tsaro, ko da da ƙwarar zarra ne, Ubangiji Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka tona mashi asiri, ka nuna mashi tun nan duniya kafin kuma ya je ya sada hukuncin Ubangiji. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Thank you. Thank you.
At this point, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Buɗe wannan tsangaya wadda Gwamna Dr. Lawal Muhammad Dare ya gina a wannan senatorial jan na Zamfara State. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su nasara. For the success of education and the vocational facility that is in this institution to reduce banditry and bring people to be doing their own business with capital from the government. Allah Subhanahu wa Ta'ala make it very, very successful. Amen.
Alhaji Taha ai ban taimake.
What remains is
Akwai masu kyamara ne, masu Masu kyamara.
Yi baya da Allah. Je baya mana.
Dan baya kadan.
Today, we commission this institution, Almajiri Integrated Quranic Education Center, Kaura Namoda, commissioned by His Excellency Alhaji Mahmoud Ali Shinkafi, former governor of Zamfara State, today, May 28, 2024, for the glory of Allah subhanahu wa ta'ala.